A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugoya suna tambayan fassarar mafarkin dinari. Ga abin da Abdulgani Annabulsi yake faɗa a cikin littafin sa Tadiru, mujalladi na 2, shafi na 592, yake cewa dinarori wanda suke majahulai a adadi, majahulai a yanayin yadda suke ƙera su ko yanayinsu, kuma sun haura guda huɗu, to lallai mutum zai samu wani abu wanda yake zai ɗan ji ɓacin rai akan abu, zai saurari wata magana wadda zai ji ɓacin rai akan wannan abu. Amma me mafi yawan dinari mafarkinsa akwai rikitarwa a ciki. Wani yakan zo masa da alkhairi, wani yakan zo masa da sharri. Ta yadda kawai muke muna gane bambanci wanda zai mafarkin dinari ya zama mashi alkhairi da wanda zai mafarkin dinari ya zama mashi sharri, ya danganta da yanayin tambayoyin da za mu yi mutum. Idan muka yi wannan tambayoyin, ta haka ne za mu iya gane wannan ya cancanta a fassara mafarkin dinari yana da kyau ko kuma ba ya da kyau. Duba da yanayin me matsayin dinari a bikin aurensu, al'ada, ɗabi'a, addini da sauran abubuwa da za su yi tasiri akan shi wannan abu da ake ce ma dinari ko kayan ado, da kuma yanayin jinsinsa na namiji ne ko na mace. Saboda haka jama'a su dingi bibiyar mu dai a number wayar mu a abin da ba su gane ba. Abin da yasa wani zai iya mafarki ya zo mashi da kyau, wani kuma ya mafarki ya zama bai zo masa da kyau ba. Ya danganta da yanayin shekaru, al'ada, ɗabi'a, addini, ilimi da sauransu. Wallahu alam. Muna gode wa mutane da suke bibiyar mu a channel ɗinmu mai suna Fassara Mafarki TV ga dukkan bayanin da muka yi a kowane irin bidiyo ne, kowane irin fassara mafarki ne. Idan mutane suka ga suna neman wani bayani watan cikakke koma bayan wanda muka yi, ma'ana daɗi akan wanda muka yi, to ya neme mu a ainihin lambobin da muke sawa a editing, ko kuma ya duba www.fassaramafarkitv.com. Mun gode, salamu alaikum.